Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa waɗanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Game da ba da fa'idoji akan abin da ya shafi lafiya, itatuwa da ganyayyaki da tsirrai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu, wanda mu kuma muke gaya muku, malamai su yi bincike, mu ma mu ɗan yi binciken abin da muke ganin za mu yi, mu gano wasu abubuwa wanda za su amfane ka, su amfani gida gaba ɗaya. Akwai wata itaciya wadda na sha ba da taimakonta wanda nake cewa nagge ce daɗi goma. Ita wannan itaciya gaba ɗayanta sukutum ɗinta, ina ga in banda karanta ko icenta shi kaɗai ne zan iya cewa ba magani ba, amma gaba ɗayanta kacokar dukkan abin da ke jikinta magani ne. Wannan itaciya ita ce zogale. Kowa ya san zogale, ganyenta magani, furenta magani, ‘ya'yanta magani, ɓawon jikinta magani, saiwarta magani, jijiya kenan. Wasu sun ce ba su san saiwa ba, to jijiya. A ita saiwar za mu yi magana a kai yau cikin yarda Allah. Za mu faɗi amfanonin saiwar zogale da magungunan da saiwar zogale take, aƙalla magunguna guda uku. Sai ka je ka jaraba, ko sai ki je ki jaraba, ki ga abin da Allah zai yi, ko ka ga abin da Allah zai yi. Na farko, duk mutumin da yake wato yawan ciwon kai mai tsanani wanda an rasa gane kan wannan ciwon, ciwon kai ne wanda zai zo shi ba na zazzaɓi ba, shi kuma ba na za mu iya kira hawan jini ba, kuma maybe an je an gwada ka an ce ba typhoid ba ne kuma ba malaria ba ne, amma ga wannan ciwon kan yana matsa maka matsanancin ciwon kai. To sai ka yi amfani da wannan garin da za mu faɗa, wanda insha Allahu rabbi za ka rabu da wannan ciwon gaba ɗaya ne kwata-kwata in Allah ya yarda. Ita saiwar zogalen da kuke ganin ta yanzu ga ta nan a gaba gare ku, to ita ake samu sai a sassara ta, sai a shanya ta, sai ta bushe. Idan ta bushe sai a daka ya zama gari. Idan ya zama gari sai a samu garin habbatus sauda, sai a haɗa da wannan garin na saiwar zogale, sai a riƙa ɗiban kamar rabin ƙaramin cokali da daddare, kamar bayan sallar isha'i, sai a zuba shi a garwashi, sai mutum ya yi hayaƙi. Suka ce insha Allahu aƙalla sati 2 ne, kwana 14 ya ma yi yawa. Kafin ka kai sati 2n za ka riƙa hayaƙin, za ka nemi wannan ciwon kan insha Allahu kowane iri ne ka rasa. Ɗaya kenan. Sai a gwada a jaraba a gani. Sai masu matsalar ciwon suga. Duk mutumin da yake da ciwon suga, ya tashi ya sauka, ya tashi ya sauka, aka ce za ka iya ɗibar wannan garin saiwar zogalen ba mis ba komai. Idan za ka ci abinci sai ka ɗibi kamar rabin ƙaramin cokali, sai ka barbaɗa a cikin abinci, kowane irin abinci. Suka ce insha Allahu rabbi ka ci gaba da cin shi kana gwada sigarka, za ka ga sigarka ta daidaita cikin yarda Allah. Sai a gwada, a jaraba a ga abin da Allah zai yi. Sai kuma masu fama da ciwon yatsa ɗan karkare, wasu su ce ɗan banza. Ana samun dai wannan garin sassaƙe, garin saiwar zogalen da ka samu, dama in kai ka samu ka daka shi da dama ka aje kayanka. Za a iya ɗiban wannan garin Saiwar zogale, sai a ɗibi lalle, kamar an ɗibi saiwar zogale ƙaramin cokali, za a ɗibi lalle, garin lalle rabin cokali, sai a haɗa, sai a yamutsa, sai a kwaɓa shi, sai a sa a ɗan yatsa. Suka ce insha Allahu rabbi wannan ciwon ɗan kankaran Allah da in bai yi ruwa ba, ba zai ruwa ba, zai bushe. In ya yi ruwa zai fashe, gurin zai ƙame. Ina fatan an fahimta. To waɗannan gari su za ku yi jaraba, ku ajiye, ku ci gaba da amfani da su, ku ga abin da Allah zai yi. Allah sa a dace. In an gwada yayi, a sanar da al'umma duk inda suke su ma su gwada. Kana manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma assalam.